Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau I. Jibrin, ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin babin rashi mai girma ga al'ummar Musulmi. Ya ce marigayin ya yi rayuwa ta hidima ga addini da koyar da ilimin Alƙur'ani wanda ya daɗe yana yi ba tare da kasala ba. Sanata Barau ya yi addu'a Allah ya ji kansa, ya karɓi aikin alheri, ya kuma ba iyalansa da ɗalibansa haƙurin jure wannan babban rashi. A inda nasa ɓangaren, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bichi Federal Constituency kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisa, Abubakar Kabir Bichi, ya shiga sahun miliyoyin Musulmi daga cikin gida da waje wajen taya al'ummar jimamin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya bayyana marigayin a matsayin tushen ilimi da tarbiyya, wanda ya shafe rayuwarsa wajen jawo mutane zuwa ga addinin Musulunci da kyawawan ɗabi'u. A ɓangaren Sokoto ma, Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya jagoranci addu'a ta musamman domin roƙon rahamar Allah ga marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. An gudanar da addu'ar ne a garin Ƙauren Namoda, yayin da Sarkin Musulmi ya halarci bikin saukar Alƙur'ani na yara 432 a wurin. Mai alfarmar ya bayyana cewa rasuwar malamin babbar gibi ne da ba za a cike gurbinta ba, kasancewa ya kasance haske ga Musulunci ga al'umma baki ɗaya. Yayin da ake ci gaba da gudanar da addu'o'i a sassa daban-daban a ƙasar, al'ummar Musulmi na ci gaba da tunawa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin babban malami, jagora, uba da ginshiƙi ga tafarkin ilimi. Allah ya ji kansa, ya jaddada rahama a gare shi, ya sanya aljanna makomarsa. Muna taya iyaye, ɗalibai da ɗaukacin al'umma jimamin wannan babban rashi da muka yi. Allah ya gafarta masa. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.